Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau za mu faɗi sirrin da za a yi amfani da shi masu matsalar in'ina, stammering da turanci ko in'ina, wanda mutane ba sa iya furta abu a kan lokaci, sun dinga jin gashi suna so su faɗa amma kuma sun kasa faɗa. In'ina ake cewa da Hausa, da turanci kuma ake cewa stammering. To wannan stammering ɗin, in'inar, ga hanya da za a yi amfani da ita wanda an yi amfani da ita da yardan Allah mutum zai ke samun waraka, zai ke samun sauƙi a wannan matsalar, ma'ana kalmomin shi da maganganun shi za su ke fita lokacin da yake so su fita, ba wai sai ya jira ba kafin su fita. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu matsalar in'ina, stammering, masu in'ina, so wanda suke so su magance wannan matsala ɗin domin suna shan wahala masu wannan matsala ta in'ina, to ga hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita kuna magance wannan matsala ɗin ba tare da kun sha wata wahala ba. Yanda kuwa za a yi shine, misali mutum duk lokacin da ya zauna sallah, duk lokacin da ya sallah, bayan ya idar da sallar shi zai karanta wannan addu'a, wanda in dai mutum ya karanta wannan addu'a ɗin zai ke karanta ƙafa uku. Ka karanta, ka yi sallar asuba ka karanta ƙafa uku, ka yi sallar azhar ka karanta ƙafa uku, ka yi sallar la'asar ka karanta ƙafa uku, ka yi magariba ka karanta ƙafa uku, ka yi isha'i ka karanta ƙafa uku. Idan kana tashi da daddare kai sallah, kai nafilfili, shi ma ka karanta ƙafa uku. To da yardan Allah, Allah zai dubi zuciyarka, maganar ka za ta ke fitowa sosai, sannan kuma Allah zai ƙara ma yanayin fahimta da yanayin kaifin tunani da basira. Duk wannan Allah zai yassare masu in dai mutum yana amfani da wannan. Yanda addu'ar take shine, mutum zai ki karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. To gashi nan na yi karanta kafa uku, mutum zai karanta kafa uku duk bayan kowace sallah. In dai mutum yana karantawa yana karantawa, to maganar shi za ta ke fita, zai Allah zai ke kare shi daga wannan in'ina din, kuma zai sa mar kaifin fahimta. Kuma wannan sirri ne babba, kuma sirri ne mai matuƙar tasiri ga wanda suke da wannan matsala ɗin. Ga hanyar da za ku yi amfani da ita ku magance wannan matsala ɗin ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.